Idan kana so ka auri mace, sai ce tazawwajul wadudal waluda, sai ce ka auri macen da take alwaduda ne. Idan an ce alwaduda da Larabci, ana nufin wacce ta iya soyayya, wacce take yin soyayya. Saboda haka yana daga cikin hali na ƙwarai, yana daga cikin cika a gurin mace, ki zama cewa kin saman ma mijinki rayuwa mai kyau ta hanyar ya zama cewa kin iya soyayya. Ba kamar yanzu yanda galibin mutane suka ɗauka ba. Galibi yanzu a cikin Hausawa, matan Hausawa ba su ɗauki soyayya a matsayin wani abu mai muhimmanci ba. Ana ganin idan kina ma mijinki soyayya, ana ganin kamar baki da kunya ne. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce macen da zaka aura shine ta zama wacce take alwaduda ne, wacce ta iya soyayya, kuma alwaluda, wacce take haihuwa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gwani ne shi a soyayya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana shiga cikin kicin idan matan shi, idan Sayyida Aisha tana girki, ya je ya taya ta girki. In tana dafa abinci, ya taya ta dafa abinci. In tana aiki, ya taya ta yin aiki. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin ƙwarewar shi a soyayya, har ya kasance ma baya kiran matan shi da sunan su, baya kiran matan shi da sunan su kawai ga ya rinka kiran su. Idan zai kira Sayyida Aisha, sai ce Aish, sai ya dan bata sunan soyayya. Saboda haka ke ma din ya zama cewa kina ma mijinki soyayya, to wannan shi zai sa ya samu ya zama cewa kin zama mace ta kware tukunna a karo na farko. Daga ciki shine kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana, inda ya kasance shi baya kiran sunayen matan shi. To ya zama cewa ke ma din ki zama cewa kin zama abun koyi ta yanda mijinki ya zama cewa babu inda yake samun farin ciki kamar a gurinki. Na farko tukunna, ki koyi magana mai kyau, ki rinka ma mijinki magana mai kyau. Magana mai kyau yana taka rawa mai kyau gurin samar da aure wanda yake ingantaccen aure. Kar ki zama ballagaza wacce za ta rinka ma mijinta duk maganar da take so. Ki rinka duba irin maganganun da za ki rinka ma mijinki, ki rinka mai kalamai masu kyau.